Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa.
Sojojin Tilawa masu yi wa gwamnatin Najeriya kutse, wato su Shekau, sun yi awon gaba da 'yan mata da yara a nan garin Malharam da ke Biu Local Government da misalin ƙarfe 11 na dare suka kawo harin, sannan kuma suka yi awon gaba da 'yan matan. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin shi ne zai ba ku damar sauraron cikakkun labaran. Ku danna mana subscribe ɗin gami da danna ƙararrawar sanarwa kamar haka. 'Yan ƙungiyar tada ƙayan baya, wato sojojin Tilawa masu yi wa gwamnatin ƙasa kutse, sun yi awon gaba da dozin 'yan mata da kuma yara a garin Malharam da ke Biu Local Government da ke nan jihar Maiduguri misalin ƙarfe 11 na dare. Kamar dai yadda jaridan ta rawaito, sun rawaito ne akan cewa a ranar Juma'an da ta gabata ne 'yan ta'addan suka kai hari da daddare a garin Malharam da ke Biu Local Government a nan jihar Maiduguri misalin ƙarfe 11 na dare. Tsakanin dai Malharam da Dambuwa ba wani nisa ba ne, kuma tsakanin Malharam zuwa cikin jihar Maiduguri bai fi kilomita 87 ba. 'Yan ta'addan dai yayin da suka shigo garin ba su kashe kowa ba, amma sai dai sun kwashe kayan abinci da kuma shanukai da dai wasu abubuwa da dama wanda suka kwata a hannun jama'a. Daga nan kuma sai suka yi awon gaba da 'yan mata har ma da ƙananan yara. A yayin da dai suka yi awon gaba da 'yan matan, har yanzu dai ba wani labari takamamme akan ina ne suka kai 'yan matan ko kuma makoman waɗannan 'yan matan da aka yi awon gaba da su a garin Malharam da ke ƙarƙashin Biu Local Government da ke nan jihar Maiduguri. Har yanzu dai sojoji suna ci gaba da ƙoƙarin don ganin sun daƙile wannan ta'addancin a ƙasar mu baki ɗaya. Wannan ta'addancin dai da ta'addabe nahiyar Afirka, musamman Najeriya a ɓangaren arewa. A nan ne muka kawo muku 'yan takaitattun labaran awon gaba da 'yan ta'addan suka yi da 'yan matan. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shine zai ba ku dama daga zarar idan mun ci gaba da bibiyan labarin halin da 'yan matan suke ciki, idan muka ɗaura shine zai ba ku dama ku hau ku saurara ko kuma ku kalli bidiyon kai tsaye ba tare da kun biya ko naira ba. Ina matuƙar alfaharin ku da kasancewar ku tare da mu a wannan tasha tamu mai albarka.